Idan dai ba a manta ba, kimanin kwanaki 2 da suka gabata ne wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Katsina da ke da sha'awar tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar a mataki daban-daban suka yi korafin an ƙi sayar musu da takardun cikewa, wato fom, domin shiga jerin 'yan takara. Sai dai a halin da ake ciki yanzu, waɗannan mutane sun janye zargin da suka yi, domin kuwa sun samu sayan wannan takardu na cikewa, inda suka bayyana cewa dama can rashin fahimta ce ta kai su ga hakan. Wasu daga cikin waɗanda suka yi zargin, Anas Magina da kuma Aminu Unguwar Jaji, sun bayyana janye zargin da suka yi tun da farko biyo bayan sayar musu da fam da aka yi.
Ga magana da kai a can baya, yanzu ka lashe aman da kai kenan.
A ai ba magana da lashe amai ba ne, ai zargi na ce ina yi kota. Ai ban ce ma na tabbatas ba. Zargi nake yi dan me yasa ba za a saida mana fam ba, kuma na ce ma muna nan, kuma muna nan har aka zo Allah ya sa aka mai girma ciyaman ya tabbatar da abin da ke faruwa, kuma aka ɗau mataki a
Sai ciyaman ya mamu bayani sosai, ya wayan mamu da kai kan wannan abu da muke zargi. Daga baya sai muka gano wannan NPDM ɗin da ma muke zargin su za a saida ma fam, duka kujerun da za a tsaya takarai babu mutum kwara uku NPDM wanda suka nemo ta kujera.
Ibrahim Rogo da Lawan Garka na daga cikin ƙarin waɗanda suka samu sayan fam ɗin, bayan da har shi Ibrahim Rogo ya yi barazanar kai jam'iyyar kotu idan dai har aka ƙi sai da masa fam ɗin, kuma daga bisani ya fahimci duk abin da ya yi zargi ba haka yake ba a cewar shi.
Kuna ganin ba wata magana suka ce shikenan ne suka ce na tafi, na zo na kawo kuɗi aka bani fom. Yanzu ga rasidi na, na zo na biya, na cika, har na kawo.
A'a, ni daman ai jama'a ta hiddo ne, ni ban gamu da wani tsaiko na komi ba, sai dai fatan alheri.
Shi ma sakataren tsare-tsaren jam'iyyar na jihar, Salisu Uli, ya kare kanshi akan zargin da aka yi masa na cewa yana zaɓen waɗanda zai sayarwa da fam.
Kawai Dan communication gap ne aka samu, an zo a lokacin da bani office, kuma shi ma ba wai ina gida ba ne kwance ina bacci, ina wasu ayyuka. Ayyukan wannan office din yawa ke gare su.
Salisu Majigiri shine shugaban jam'iyyar na jihar, kuma ya yi mana ƙarin haske akan hakan, inda ya ce uwar jam'iyyar ta ƙasa ce take da alhakin gudanar da dukkanin al'amuran da suka shafi zaɓe na shugabannin jam'iyyar a dukkanin matakai, sannan kuma a jam'iyyar PDP ne kaɗai ake demokuraɗiyya.
Abin mamaki, zaka ji wasu abubuwan ba na 'ya'yan jam'iyyar PDP ba ne, wasu ne wanda ke wajen jam'iyyar PDP. To yana ganin ya kamata a ce a yi darata demokuraɗiyya, a yi abin da ya kamata.
Majigiri ya yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar a faɗin jihar da su ba da cikakken goyon baya da haɗin kai wajen ganin an samu nasarar gudanar da zaɓen da ke tafe, domin shine matakin farko na ƙoƙarin da ake na kawar da jam'iyyar APC daga kan mulki.
Ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP su guji jita-jita, duk abin da ake nema a neme shi inda ya kamata, domin jita-jita ita ke haddasa rudani, wasu abubuwan ba haka suke ba.
Haka kuma shugaban jam'iyyar ya bayyana cewa a ranar Asabar 29 ga watan Fabrairu ne aka gama sayar da fom ɗin tsayawa takarar, kuma hakan ya yi daidai da umarnin da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta bayar bayan kammala taronta na zartaswa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.